Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo a wannan channel mai albarka mai suna Mu Koyi Crypto a TV channel. Kamar yadda kuka sani cewa muna da abubuwa da yawa waɗanda har yanzu ba mu covering ba ga waɗanda suke cikin VIP group ɗina mai suna Arbitrate Trading VIP group. So mun sani cewa akwai outstanding lessons da ban kammala su ba, kuma in Allah yadda zan kammala su. Dalilin da yasa, abin da ya faru ne kamar irin su Uphold, AirTM da kuma ainihin shi Alert by Wema ɗin nan. Sannan akwai kuma Karaken. Duk waɗannan lessons ɗin suna zuwa da kuma yadda za mu yi taking advantage. Sannan ga masu siyar da Wise ɗinsu, TransferWise, ina ganin ba shi da wani alfanu ka siyar da wannan Wise ɗin idan har kana son kai aiki da ita. So abin da nake so in gaya mana shine, ko kuma in ce kafin na magana akan lessons ɗinmu, akwai abubuwa da yawa da suke zuwa gaskiya wanda ya kamata mutanenmu mu tsaya mu amfana da su. Wannan lokaci ne, kuma in ce opportunity ne kake da shi, domin group yana gama cika. Wannan group ɗin na biyu da ya gama cika, na kuma gama lessons akan wannan abubuwan, zan tsaya ne concentrating akan nawa na kaina. Dama wannan na ɗan ware wani lokaci ne zuwa wannan. Idan group kuma ya riga ya cika, mutum ya riga ya shiga, to shi kenan. Wannan dama group ɗin is unlimited, ba shi da limitation. Muna ciki za mu yi ta abubuwanmu yanda ya kamata. To in kana da sha'awar shiga cikin group ɗin, za ka iya mini magana. Har yanzu dai ba wani abu ake badawa ba, ƙalilan ana bada abin da bai kai ya kawo ba. So wannan shine abin da nake so na gaya mana. So wannan harka tamu ta arbitrage, akwai abubuwa, platforms kala-kala waɗanda aka ƙirƙira wanda ya kamata mutane su gane su. So yanzu zan ɗauki guda ɗaya na yi mana magana, wanda shine Gospay. Kamar yadda kuka sani, idan ka yi rijista da Gospay, to idan baka yi rijista ba, zan ajiye link a description, sai ka je ka danna ka yi rijistan ka. Idan ka yi rijistan ka, insha Allah sai ka kalli wannan bidiyon, zai maka amfani. Idan ma baka kalla ba, ka duba wannan channel ɗin nawa na mai Mu Koyi Crypto TV channel. Dama class channel ne wanda muke koyar da abubuwa a kansa. So za ka ga duk wani videos da kake nema wanda ya danganci arbitration, akwai su a ciki. Wanda idan mun gama da wannan harkar na coin arbitration, so za mu zo kuma zan fara. Akwai waɗanda suka mun magana, su ba harkan coin suke ba, suna harkan kaya ne, ya za a su siyi digital kaya su siyar kuma su samu riba. Shi ma wannan special class ne wanda zan yi shi. Akwai waɗanda mun fara da su, ko in ce wasu ma mun yi lesson, sun riga sun gama, suna can suna cin riba su. Sannan akwai drop shipping in kana buƙata, shi ma akwai wasu abubuwa da ake tattare da shi, kai abubuwa kala kala. So yanzu kai tsaye iskar bidiyon namu ya zo ya ci lokaci, a zan fara yanzu. Za mu je mu fara bayani ne akan Gospay, wannan sabon Gospay da aka yi ga updating akai. Kowa ya sani cewa mai Gospay ya yi updating ɗin a Gospay ɗinsa. So abin da za mu fara yanzu, a ku biyo mu a sannu a hankali. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. To bismillah. Kamar yadda kuke gani shine wannan shine Gospay ɗin. A wannan shine Gospay da ake in kana da shi. Idan baka da shi, ka je browser ɗinka. Idan ka zo kan browser ɗinka, misali ka zo haka, ka zo nan gurin sai ka danna, oh, kuɗi na ya shigo. Sai ka zo nan sai ka danna misali a Gospay. Sorry, bari in duba wasu gani. Na ga an saka mun yes, package ɗina ya shiga. Ok, so na gani ya riga ya shiga. So idan ka zo nan misali ka danna a Gospay, gashi nan. Ka zo ka danna Gospay, zai kai ka dashboard ɗinka ne, gashi nan. Misali gashi nan na rubuta. So kamar yadda kuke gani, wannan shine interface na Gospay. Kana buɗewa nan gurin, abin da zai gaya ma idan ka zama registers, ka zama verified. So zai zo ya nuna maka nan, gashi nan, sai ce, "Never give your password to anyone, even to a Gospay employee or third party. You risk losing your money." Ka gani, idan ka bayar za ka rasa kuɗinka. Kuma babu abin da ya fi komai wahala wajen dawowar kuɗi. Fitarsa ba shi da wahala, dawowarsu yana da wahala. To shi kenan.
Mun kula, mun gani, kar ka ba kowa password ɗinka da username. Wannan precautions ne. So zan zo in danna ne cancel. Na riga na yi cancel. Kamar yadda kuke gani, wannan shine interface na Gospay. Ga interface ɗinsa, ga chat da kuke gani, ga komai, everything. So ga masu trading crypto, wannan abin is very important. Zan nuna mana abubuwan da za mu benefiting da shi, amma kafin na je can ina so mu gane wasu abubuwa. A ko ina, a kowane platform kana da wannan. Nan wajen account ɗinka ne, nan ga card, nan kuma wajen menu ne, dashboard kenan. Let's say a ce yanzu na zo na danna wannan dashboard ɗin. A dashboard za ku gani na Gospay, wannan site ɗin is well designed, yayi kyau sosai da sosai. A nan gurin kana da dashboard, sannan kana da wallet, kana da trading, kana da Ghost Visa card, sannan kana da affiliate program, ga account, ga sign out. Wannan sign out za ka fita. So wannan wallet ɗin shine gurin da kuɗinka zai zama, abin da kake da shi idan ka yi depositing, wanda shi muke buƙata a wannan wallet kenan. Zan zo na yi bayani a kansa. Sannan wannan trading ɗin, idan ka zo ka danna shi kuma internal ne, za ka yi trading a cikin wannan Gospay ɗin, wanda ba sai ka je Binance ka yi wasu abubuwa ba. So nan ma zan zo na yi bayanin sa. Kar ku manta, ku tsaya ku lura, ku kula yanda abubuwan suke. Kowanne zan yi bayani insha Allah. So sannan nan gurin inda aka zo aka je aka ce Ghost Visa card, wannan kuma wani kati ne, wani program ne daban shi ma wanda zaka zo ka rubuta, amma siya ake. Idan kana da Zob a wallet ɗinka, zaka cike wannan form ɗin, zaka sa date of birth, zaka zo ka sa city, zaka zo ka sa nationality, POS, zaka yi selecting, zaka sa a ID card ɗinka, zaka sa unique number na jikin ID card ɗinka, gashi nan. Bayan ka sa POS zip code ɗinka, ka zaɓi site na ID da kake nema, za ka zo ka sa ID ɗinka, uploading, ka sa number wayanka, ka sa email address, sai ka danna send request for a new card. Sai ka duba wannan, ka tura mashi request na new card. Amma suna caji, is not free. Purchasing ake, ana siya ne. Idan ka siyi wannan katin, to za ka je ka yi amfani da shi, wanda bidiyo zai zo na musamman yadda za ka yi amfani da wannan katin da ka siya na a Zob, wanda za ka yi aiki da shi ka samu alkhairi. To wannan kenan. Zan yi shi a cikin VIP, za ku sani. Wannan affiliate program ɗin nan shi wani program ne, special program ne daban, wanda shi ma za ka samu wasu 'yan abubuwa a tattare da shi wannan harkan Gospay ɗin. Daga ciki mafi sauƙi shine akwai a harkan passive income wato affiliate program. Wannan da kuke gani ga shi a referral course ɗina ne da abubuwan da na samu, ga su nan kamar yadda kuke gani. So wannan kenan. Nan wajen ɗan mutumin idan ka danna is all about your account, zaka gani, zaka ga profile ɗinka wanda zaka iya kashewa, zaka iya kunnawa. Gashi nan misali in kuka gani, so zan da na danna nan gurin ya kawo mini account details ɗina da address da komai da lokacin da na registration da nickname ɗin da nake aiki da shi, wanda nickname ɗin nan ya haɗa da nickname ɗina na Binance da kuma na nan. So in na zo na danna nan gurin, zan iya dannawa sai na saka hoto na na canja avatar. So ba hoton nake so na canja ba yanzu, bari in koma can gurin. In na koma zan ƙara kashe shi, sai na ɓoye abubuwa na. So kun ga yanzu misali na kashe shi haka, in kulle shi. In na kulle shi already zai riga ya ɗauke. So wannan kenan. To yanzu mun dawo kan, okay, in na koma ɗaya gurin can da na danna, sorry, bari ya danna. Yau wannan ɓangaren katin shi kuma nan, idan kuma baka so ka buta wannan shortcut ɗin na dashboard, zaka zo kan nan gurin wajen da aka sa kati, sai ka danna. Kana dannawa sai ka zo ka ce a buy new card, buy new card, sai ka zo ka danna. Zan siyi card, amma wane card ne? Gospay Visa. Kun ga still ya ƙara dawo da ni a nan gurin. Kun gani, ya dawo da ni nan gurin. To wannan Gospay Visa ɗin akwai a lot of abubuwa a tattare da shi wanda zan gaya mana yadda za mu yi aiki da shi insha Allah. Kowa kuma zai riga ya sani yanda za mu yi. Zan yi bayani a cikin VIP group. So yanzu misali zan zo kan wallet ɗita. Yanzu za mu fara harka arbitrage. Ya za mu yi funding wannan wallet ɗin? Gashi nan na zo wallet. Yanda za mu fara yi, tunda na riga na zo wallet, kun ga yanzu Zob ɗina is 0.00. So sai aka zo nan gurin aka ce make deposit. Make deposit, abinda zan zo kawai, kar ka taɓa nan gurin, sai ka zo nan ka sa amount ɗin da kake so ka zo ka sa. Let's say a ce ina so in sa amount na 53,000 Zob. Misali gashi nan na sa 53,000. To za ka zo nan gurin, sai ka zo nan gurin, sai ka zaɓa me kake so ka yi amfani da shi. Kana so ka yi amfani da Visa slash Mastercard international ne Ko kuma kana da MoMo, MTN MoMo na Benin, ko kuma kana da MTN MoMo na Ivory Coast, ko kuma kana da MoMo, duk gasu nan. Wayannan su ne abubuwan da za ka iya amfani da su. Su Airtel Money na Niger, ga 'yan Niger, yauwa, ga masu amfani da Niger. Ina da client da yawa a cikin group ɗina na VIP wayanda suke Niger. Za ku iya funding account ɗinku na Zob da wannan Airtel Money Niger ɗin nan, za ku iya amfani da shi. Sannan haka wayanda suke Senegal, duk gashi nan. Sannan still masu amfani da Orange su ma za su iya. So let's say a ce na zo na zaɓa, tunda mu dama kati muke amfani da shi, za mu zo mu zaɓi wannan katin. So a nan idan ka zaɓi kati, zai gaya ma cewa transaction fees are 3.6%, so make sure you have enough money in your card. Sai suka ce to cover our fees and your bank. So ka gani, sai suka ce after several failure, do not insist, make sure you have. Wannan rules ne wanda zaka bi. Idan kai so ɗaya bai ba, ka ƙara yi bai ba, ka ƙara yi bai ba, so uku, to ka haƙura, sai in the next 24 hours sai ka sake maimaitawa. So shine rule na farko. Rule na biyu kuma, make sure you have a good internet connection. Wani lokacin idan ya failing, ba laifin banki ba ne ko decline, an yi decline, a'a, network ne. Sai na uku kuma ya ce fill in all information to avoid a wrong debit. Information ɗinka ya zama daidai, naka ne, ya zama daidai na katin ne, ko da third party ne, ya zama daidai, ba abin da ka manta: phone number, email address, address in billing address da kasa, sannan zip code ya zama daidai. Sannan sai ya ce for any wrong debit, please contact your bank directly. Idan har aka yi debiting ɗinka kuma kuɗin ba su shiga ba, to fa baya wajen Zob. In dai har ba su maka funding ba, to yana banki, sai ka yi wa banki complaint. Kar ma ka ce za ka yi contacting Zob, saboda matukar kuɗi bai adding ba, so ba su debiting ɗinka ba. Su wannan shine tsarin su, bankin ka za ka yi a yi wa bayani. Sai suka ce do not make more than three transaction with the same card per day. Yawwa, so kaga kamar waɗanda suke amfani da muke amfani da black card a nan gurin da exclusive da wasu abubuwa, kar ka dinga amfani da kati so uku a rana a wannan ɗin. Idan kai so ɗaya, so biyu, to ka bari gobe sai ka ƙara yin so ɗaya, so biyu, amma ka yi shi three times yana da problem sosai da sosai. So sannan wani abun al'ajabi, ko in ce abun alkhairi, zai nuna maka katikan da yake karɓa, update ɗin da yake karɓa, wanda ga su nan a rubuce zai nuna maka, wanda nan ɗin zan yi blowing ɗinsa gaskiya saboda security. A gashi nan kuma kowanne zai nuna maka amount ɗin da zaka siya. Misali, zan ɗauki UBA card, wanda shine za mu yi bayani a kansa yanzu. UBA gashi nan, zaka sa 46,000 naira, 46,550 naira shine zai baka 553 ZOP, shine zaka iya siya. Sannan ga raguwar nan, ga su nan duka kowanne katina. Wannan jan gurin shine abin da zai nuna maka. So bayan ka riga ka gama zuwa ka zaɓi nan duk, ka karanta waɗannan abubuwan, ka ga abin da zaka sa, ka zaɓi katin da zaka yi amfani da shi, to sai ka zo nan gurin inda aka zo aka ce a debit card ɗin nan, in dai shi zaka yi aiki da shi, shi kuma zaka zo ka yi selecting. Idan debit card ne, gashi nan, sai suka ce card in the list, sai ka zaɓa. So yanzu abin da kawai ya rage shine za ka zo nan gurin sai ka rubuta. Gashi nan ka zaɓi katin ka, kayi komai, add new Visa ko waye, in dai kayi adding. In baka yi ba, sai ka zo ka ce make deposit. Ka zo ka ce misali za ka zo ka zaɓa, sai ka ce ina jin UBA misali. Bari mu gani saboda network ɗin ya kawo, network yana ɗan bani matsala. Yawwa, to tun da dai a network ya riƙe kuma na danna ya buɗe. So yanzu gashi nan, gashi a yanzu bayan mun zo nan gurin, mun riga mun san waɗannan abubuwan yadda muke gani. Gashi muna da 53,000 ZOP, shi za mu saka. To sai ka zo nan gurin, tunda nan gurin da aka zo aka ce add new or manage Visa card, sai ka zo sai ka danna. Kana taɓa shi, wannan column ɗin zai kawo ka wannan column ɗin. Sai ka zo ga inda za ka danna nan, wannan arrow, sai ka zo ka danna wannan gurin nan. Idan ka danna, zai kawo ka nan gurin. Misali, bari in danna, gashi nan, mu je mana. Ya kake mani haka ne? Mu je mana, network ne yake ɗan bani problem. Are you sure you want to deposit? So gashi nan na riga na zaɓa kamar yadda kuke gani. Bari in koma, sai bari in canceling. In dai ka zo ka zaɓi nan gurin, za ka ce add. Idan ka taɓa yin adding, zai baka dama kawai ka zaɓi katinka. Idan baka taɓa yin adding ba, za ka zo ka taɓa wannan ɗan drop down ne, sai ka ce add.
Kana danna add, sai ka zo ka ce make deposit. Da ka ce make deposit, zai maka wannan tambayar, sai ce, "Are you sure you want to deposit 553,000 XOF?" Sai ka zo ka ce yes. If no, sai ka ce no, sai ka ce yes. To zai kai ka a direct, zai kai ka inda trying to get, sai suka ce trying to get property first name or non object. Wannan error ne daga gurinsu, error ne daga gurinsu. Bari mu gani, wani lokacin network ɗin nashi shi ma yana da ɗan problem. Bari mu gani. Yawwa, so gashi nan na dawo, sai ka ɗan yi refreshing in yana baka matsala. Gashi nan, misali yanzu zan koma, na zaɓi wannan ɗin, na zaɓi Visa, sai na zo na ce make deposit, sai na danna, sai na ce yes. Sorry, akwai problem network ne. Yauwa, to gashi nan na yi refreshing, na dawo a yanda yake. A so yanzu zan zo sai na selecting. In ka zo ka danna make deposit direct, zai ce ma kai selecting select item. So za ka zo nan gurin sai ka danna shi. Kana dannawa zai kawo maka, idan ka danna wannan arrow ɗin zai kawo maka nan wajen adding, sai ka danna add. Da ka danna add, to a nan zai kawo ka inda za ka sa number katinka. Za ka sa suna. Idan ka sa suna, misali gashi nan na shigar da suna ne, na yi komai, sai ka zo nan gurin sai ka zaɓi Visa card ne ko Master. Let's say a ce kana da Visa, sai ka zo ka shigar da card number. Misali gashi nan na zaɓi card, za ka shigar da expiry date ɗinsa, za ka danna misali, sai ka zo ka zaɓi CVV ɗinsa, gashi nan. So kun ga already ya kawo ni. Let's say a ce gashi nan ya kawo ni gurin. So Visa card gashi nan, sorry, ya mayar da ni wajen buy Visa, ba nan nake wannan ba. Na zuwa, za ka zo a wajen wallet. Idan ka zo wallet, kana zuwa wallet, za ka zo wajen deposit. Nan za ka rubuta amount 53,000 XOF. Sai ka taho ƙasa, kana taho ƙasa za ka zo nan sai ka zaɓi a me za ka saka. Gashi nan zai kawo ka nan gurin. Da kayo sama za ka zo nan gurin sai ka ce add or manage Visa, sai ka danna. So a nan zai shiga, za ka shigar da information ɗinka komai da komai. So gashi nan, wancan na shigar da wrong number ne, gashi nan na danna. Nan sai ka zo ka zaɓi a kati, za ka zo ka zaɓi katin da za ka sa. Let's say a ce Master kake da shi. A nan za ka zo ka shigar da card number ɗin, card number ɗin naka. Let's say a ce wannan shine card number ɗin. Za ka zo ka shigar da expiry date. Let's say a ce wannan shine expiry date ɗinka. Sai ka zo ka shigar da CVV ɗinka. Let's say a ce okay, expiry date bai daidai ba. Let's say a ce kana da 22, misali 2014, misali 2 14 22 14. Sai ka zo ka shigar da CVV, misali CVV ɗinka 113, gashi nan. Misali kana da CVV 113, sai ka ce add card. So wannan ya dawo, misali 312024. Misali ne wannan, ba kati ne na daidai ba, sai ka ce add card. So gashi nan already na yi adding, kun gani ya gaya mini cewa Visa card registered. So yanzu already na yi registering kati na. So abin da ya rage kawai shine, so zan zo yanzu sai na yi adding XOF ɗina kawai. Zan zo gashi nan a list, zan danna nan. Ina danna nan zan zo na ce a 53,000 XOF, gashi nan. Tunda na yi adding Visa card ɗina, abin da kawai ya rage shine yanzu zan yi deposit direct. Za ku ga ya kawo mani shi a list. Kun gani, ga suna ga komai ya kawo mana shi. To abin da kawai zan yi, zan danna shi sai na ce make deposit. Ina danna make deposit, gashi nan zai tambaye ni, sai ya ce, "Are you sure you want to deposit?" Sai na ce yes. Gashi nan. So kun ga ya kawo ni, sai suka ce mini "You will be debited", gashi nan amount, sai na ce pay. Misali ina kai cewa pay, zai kai ni inda zan sa OTP. Za a kai ni zai contacting banki. So sai suka ce payment is being processed. Kun gani yanzu ya riga ya yi wannan. So ba ruwana da wani OTP, katin ba daidai na yi amfani da shi ba. Akwai wasu abubuwa waɗanda ba su wannan ba. So don haka yanzu abin da za mu yi shine, kun ga ai Mastercard ne, Gashi nan ya gaya mani. So kuma za ku ga payment ɗin is pending. Gashi nan zai zo ya zauna a nan, payment ɗin is pending. Saboda menene? Katin da na aiki da shi ba kati ne a mai kyau ba, wance information ɗin ba daidai ba ne, saboda ba zai shiga yanda ya kamata ba. Kuma Visa card na sa, amma kuma Mastercard ne. So na yi shi ne saboda demonstration. Katukan da suke hawa duk gasu nan, kuma suna hawa, kuma ana amfani da su. So yanzu zan koma can bayani. Idan kuma withdrawing za ka yi, ka riga ka yi deposit, yanzu ka yi deposit, kana so ba P2P kake so da shi ka yi ba, a withdrawing kake so ka yi kawai. A nan ɗin dai za ka zo under wallet, gashi nan, za ka danna wallet. Idan ka danna wallet, ga nan gurin wannan ɗan abin, shi za ka zo ka taɓa. Kana taɓawa, gashi nan, sai ka taɓa shi haka. Gashi nan kun ga daga deposit, ga deposit da make deposit, yanzu kuma ya ce make withdrawal. Ina taɓa nan, sai na zo na danna nawa nake so na withdrawing, sai na ce 53,000 XOF shi nake so na withdrawing. To withdrawing to ina? Sai suka ce payment mode ɗinka, sai ka zo ka zaɓa daga ina ɗinka kake so ka yi, wa kake so ka turawa. Mode from the list, let's say a ce to ɗan Benin zan turawa. Gashi nan, sai na zo ne wannan payment mode, gashi nan, credit phone number za ka zo ka zaɓa, za ka yi adding ɗinta idan wani za ka turawa mai amfani da MoMo kenan. Gashi nan na riga na zaɓa. Za ka sa sunansa a nan, za ka sa number wayarsa a nan, wanda kowa za ka iya aiki da shi. Yanda muke amfani dai da wannan, za ka je ka kwafo. Idan ka kwafo mai karɓan MoMo agent kenan, kun gani. Let's say a ce daga nan ɗin mutane sun kasa ganewa, wasu sai su ce dole sai mai XOF za su nemo. A'a, za ka iya siyar da wannan XOF ɗin da kai adding through wannan. Za ka yi withdrawing, ka tura masa, shi kuma ya karɓa. Kun ga nan ai abin da na zaɓa gashi nan. Kun ga na zaɓi MTN Moov Benin ne ko? To nan kuma number da za a saka shi, za ka je ka kwafo number merchant ɗin, za ka zo sai ka saka ta. Idan ka saka, sai ka ce make withdrawal. Idan ka sa make withdrawal, zai tafi. Yauwa, so kun ga dalilin da na gaya muku status fail, saboda katin ba daidai ba ne. Yauwa, so ya yi failing. So nan mu gane cewa yanda ake P2P yanzu, wasu suna ta mun tambaya wai ba su ga merchant na Binance ba, ba su ga wane ne ba, ba su ga wane ne ba. To yanda ake shine, yanzu ba wai sending za ka yi ko transfer ko waye ba, a'a, withdrawal za ka yi, wanda za ka iya yin kowa da wanda yake amfani da MoMo, ko 'yan Benin ko 'yan wane ne ko 'yan wane ne, duk za ka iya siyan musu da XOF ɗinka. Kawai abin da za ka yi, za ka zo nan gurin wanda wallet, sai nan kun ga deposit ne, za ka zo ka canja nan ya koma a withdrawal. Yana koma withdrawal, za ka sa amount ɗin da ka je kai order. Idan 53,000 XOF ne a kai order misali, za ka zo ka sa 53,000 a nan. Idan numban shi ɗan Benin ne ko ɗan wane ne, za ka zo ka sa. So sai ka zaɓa yanda ake amfani da Easy Pay dai. Za ka zo ka saka, sai a nan gurin sai ka zo ka zaɓi number sa. Ka gani, sai ya ce add new manage withdraw number. Sai ka zo ka danna. Kana dannawa a nan gurin, sai ka zo ka saka a number sa. Misali gashi nan, sun ga na riga na yi adding ko? Gashi nan. Sorry, cancel. Bari in koma daga farko, saboda wani lokacin in dai ka danna add ɗin baka yi adding ba, to zai ta baka matsala. Gashi nan na koma. To mun yi depositing. Kun ga yadda muke depositing da kati. Kana deposit card nan ɗinka zai zo ya zama active, zaka ga amount ɗin da kai deposit. To nan withdrawal muke magana, yanda zaka yi P2P da merchant na Binance wanda yake karɓar XOF, ɗan Senegal ne, ɗan Niger ne, ɗan ina ne, duk in yana amfani da Moov ko yana amfani da XOF ko yana amfani da wasu abubuwa, duk ga yanda ake. To zaka zo nan, daga nan yana kulle, zaka buɗe shi, kana taɓawa zai motsa. Gashi nan, nan zai canja ya koma daga, zai tashi daga deposit zai koma withdrawal. A nan sai ka zo ka danna 5, yanda amount ɗin da ka yi order a Binance, amount ɗin da ka yi order. Gashi nan na rubuta amount ɗin 53,000 XOF. Sai na zo, amma kar ku manta sai ka yi calculation. Do not use this wannan, ka fara bugawa. A bidiyo na, ina duk wani bidiyo ina insisting akan yin calculation. Ka je kai conversion, ka ga nawa za ka samu. Idan ribar ta maka to, idan bata maka ba shine sai ka canja wani abin da yake da riba. Sannan kuma mostly ana duba lokacin da kasuwa ka za ka duba lokacin da currency ɗin ya ɗan sauka, kai kuma ga currency da kake da shi da za ka yi wanda ya hau, sai ka siyar ka samu riba kawai. So gashi nan, payment mode za ka zo ka danna, sai ka zaɓa. Let's say a ce da ɗan Benin nake so na yi, sai na zo na danna MoMo.
Gashi nan MoMo Benin. To kenan zan tura wa ɗan MoMo ta number wayarsa. Sai na zo nan gurin, sai na ce, sai na danna wannan ɗan arrow ɗin, sai na danna, sai na yi adding. To abin da zan fara yi, zan sa sunansa, zan je in kwafo sunansa a Binance, sannan zan sa number wayarsa, amma ka cire wannan prefix ɗin. Ma'ana mu Najeriya muna da 070, to ka cire 0 ɗin nan, ko plus 234, to ka cire wannan plus 234 ɗin, ba prefix, saboda already sun riga sun sa. Da ka sa sunansa, ka cire wannan prefix ɗin, number na farko plus wani abu ɗin nan nasu, ka cire su kawai. What ma'ana a country code za ka cire. Misali, let's say a ce sunansa Umar Man, sai aka ce number sa ya fara da misali 237 234 wani abu. So wannan ɗin ka cire shi kawai, kawai ka zo ka sa gundarin number. Kamar mu MTN, kaga ai 080 ne. To abin da ake so kawai ka sa 80, sai ka fara number kawai dash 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 dash, da ka saka shi kenan. So kowane country ne abin da za ka yi, no prefix kawai ka cire. In ba haka ba, in ka sa prefix ɗin zai nuna maka error. To yanzu bari in yi a misali 2 0 2 5 5 5 5 5 5 5 5 5. Misali ne wannan, demonstration ne kawai. Sai ka danna save. Gashi nan. So already kun ga na riga na yi saving. Kun ga ya samu phone number has been saved. So yanzu idan zan yi withdrawing din direct kawai number zan nema, na riga na yi saving din shi 5300. Sai na zo sai na danna ne selecting, sai na ce Benin MoMo, sai na zo sai na ce a gashi nan prefix, ga number nan, sai na zaɓe ta, sai na ce make deposit. Sai ya tambaye ni, "Are you sure you want to deposit 53 XOF?" Sai na ce masa, in na ga dama sai na ce yes. Ina cewa yes, to zai kai ni wani window ɗin. Mu gani, saboda bani da balance, bani da balance, bani da balance. Gani, gani. So wannan ita ce hanyar da ake bi. Za ku ga ga sunansa, ga number waya, ga komai, no prefix. So da a ce ina da balance kuma zan yi P2P din ne da shi da waye waye, direct zai tafi. So kun gani, sai suka ce mini, "Unable to make a deposit at this time, check your data and try again." Ba wani abu ba ne gaskiya, ba matsalan data ba ne. Matsalan da yake fuskanta, bani da wannan ne, bani da amount a XOF din. So insha Allahu a zan zo bidiyo na gaba zan mana magana yanda kuma ake creating kati. Maganar wai ka je ka duba Gospel merchant a kaza, yanzu ta riga ta wuce. Zaka iya transaction ɗinka da kowa yanzu wanda yake a karɓan MoMo, a mobile money, da kuma wayanda suke Senegal da wasu abubuwa. Wannan hanyar da na nuna mana ita ce. Kai dai kawai ya kasance kana da balance a nan, zaka tura mai kuma zai je a instantly. To wannan shine a ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna a Mu Koyi Crypto TV channel. So mu huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.